To a jamhuriyar Nijar, a Damagaran, ƙungiyar direbobin baburan adaidaita sahu ne suka tsunduma yajin aiki na kwanaki 2 yau da gobe. Direbobin na 'yan ƙungiyar na zargin gwamnan jihar ta Damagaran da yin katsalandan da shishigi a cikin lamarin shari'a da ke tsakanin ƙungiyar direbobin baburan masu kafa uku da kuma direbobin motocin haya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja.
Shi dai wannan yajin aiki ya samu asali ne game da wani zargi da 'yan ƙungiyar ta direbobi masu babura na adaidaita sahu suka yi cewa shishigi daga gwamnan jihar ta Damagaran a cikin lamuran direbobi, duk da cewa maganar na kotu. Amadu Tijani Danduwa shine shugaban ƙungiyar direbobi na babura masu taya uku a jihar ta Damagaram. Ya kuma muni ƙarin bayani game da makasudin wannan yajin aiki da suka tsunduma na kwanaki 2.
Makasudin shi, muna rikici ne da masu motoci na suhuri. Muna shari'a da su a kotu yau wata 12. Sun ce kan mu ketara iyaka bakin mu cikin garin Damagaran, kan mu huta. Mu kuma akwai doka da ta ba mu mu huta. Commune rural, akwai ƙauyuka na bayan gari haka wanda mota bata iya zuwa, ta ba mu dama mu tahi. Muna shari'a kawai kwatsam sai suka je suka iske sabon gwamna wannan. Kawai sai ɗauki doka a hannun shi, kawai ya ɗauki doka da kawai ya sa jami'an tsaro kan mu ƙara ketara iyaka garin Damagaran. Kawai mu tsaya cikin gari. Ni magana ma ya hana magana, ya ce bin ma magana. To shi kuma zamani ne na yanzu, ba a cewa mutum bayya magana, dole a bashi dama ya yi magana.
Takamaimai me kuke so a yi game da wannan yajin aiki da kuka shiga?
Takamaimai muna so mai girma gwamna ya diba halin da muke ciki, ya zamana da mu da su, ya saurari kowa, saurare mu, ya saurare su, ya ji hujjojin mu, ya ji hujjojin su, ko kuma ya bari shari'a ta yi aikinta.
Bayan wannan yajin aiki na kwana 2 yau da gobe, idan ba ku samu biyan buƙata ba, me za a faruwa nan gaba?
Mun samu biyan buƙata ba, kuma za mu zauna mu ga wani irin mataki kamata mu ɗauka.
A game da zargin gwamnan na Damagaram da 'yan ƙungiyar suka yi, na yi ta ƙoƙarin ji daga nashi ɓangare, to har zuwa lokacin da nake aika wannan rahoto, haƙata bata cimma ruwa ba. Wannan yanayin yajin aiki dai tuni jefa wasu mata 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da suka hada da malaman makarantun boko a cikin wani yanayi na daban, kamar yadda suke cewa.
Wallahi ba mu shi daɗin abin nan ba, tunda yau ga ta landi ce mun huto sai yan kabu kabu babu daɗi da goyon mu. Wallahi ba mu shi daɗin shi ba, su gyara, bai yi ba wallahi.
Abin mun sayi kaya kuma mun rasa yadda za mu yi da su. Ne da suka bewa su tumatir, tarugu.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, dan tahiyar da nema a kafata yanzu kafin in samu abin da zan hau, wallahi na sha wuya sosai.
Ƙungiyar direbobin na a daidaita tallashi takobin ganin sake ɗaukar wani mataki na daban a nan gaba in ba samu ba wannan karo aka warware bakin zaren.